حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Laraba, wanda ya daidai da 1 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 1 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 108 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Kitabul Buyu' ne, babi na biyar a Kitabul Buyu'. Za mu tashi akan abwabu salam wal qard warrahni. Haka malam ya ce, abwabu salam, babuka na assalam, wal qard, da kuma wato ainihin bashi, warrahnu ko warrahni, da kuma jingina. A wannan babun za mu tattauna ne akan assalam. Wannan nau'i ne min anwa'il buyu', nau'i ne daga cikin nau'ika na kasuwanci. Haka kuma za mu tattauna akan bashi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Za mu tattauna akai warrahn. To menene assalam? Malamai suka ce ana ce da shi kuma assalam, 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 duk ana faɗa kuma ma'ana ɗaya ce. Al'azhari yake cewa assalamu wassalafu, assalamu da salaf, ice abu ne shay'un wahidun fi ƙauli ahli lugha. A wajen malaman lugha, in aka ce assalam, in aka ce assalam, duk abu ɗaya ne. Sai dai shi assalaf, illa anna salafa yakunu qardan aidan, sai dai shi assalafu yana iya ɗaukar ma'anar bashi wani lokaci. Assalaf da assalam duk ma'ana ɗaya ne, sai dai shi assalaf yakan ɗauki ma'anar bashi. Allah ya sa na tare da wanda kuma za mu karanta hadisi tare da ku a nan gaba inda assalaf ya ɗauki ma'anar bashi. Malamai suka ce shi assalaf ko assalam wa huwa bai'un min al-buyu'i al-ja'iza, ciniki ne daga cikin cinikai halattattu. Me yasa aka ce da shi assalam ko assalam? Nau'in ciniki ne da kake ba da kuɗin kaya kafin a baka wannan kaya. Allah ya sa an gane. Kaga an ce da shi assalam saboda ka sallama ra'asul mali, dukiyarka, kuɗin kayan, ka miƙa ta, kuma ba yanzu za a baka kaya. Nau'in ciniki ne da ake biyan kuɗin kayan da aka yi cinikin a take, sai kuma a wani lokaci sananne ne nan gaba za a karɓi kaya.
Allah ya sa ana tare da ni. Shi za aka ce da shi assalam, saboda salamtar asal mali, ka sallama dukiyar. Haka an ce da shi assalaf ne saboda lokacin da ka zo karɓar kayanka, za ka biya kuɗi? A'a, saboda haka sai aka ce da shi assalaf, ka gabatar da biyan kuɗin kayan. An gane? Ka ga biya kuɗin kayan tun a baya, sai aka ce da shi assalaf. An gane wajahin ce ma assalaf da kuma assalam? To haka kuma muka ce, amma kuma kalmar assalam ana gaya wa bashi ita. Saboda me? Saboda shi ma ai bashi, yayin da ka zo biya, za ka ba da wata dukiya ce da ta gabata. Allah ya sa an gane. Yawwa, to mu ci gaba. Alƙard kuma, wanda shine wato ainihin bashi, suka ce ma'anarsa huwa tamliku malin, wannan mallaka dukiya ne, liman yantafi'u bih, ga wani da zai amfani wannan dukiyar, wa yaruddu badalahu, amma zai dawo da mama ya sunansa, gurbinta. Yanzu idan na ɗauki ₦10,000 na baka bashi, a lokacin da na baka wannan bashin, wannan ₦10,000 tawaye taka ce kai da na ba, kamar na mallaka ma ne yanzu 10,000, kuma za ka amfane ta, saboda za ka je ka sai abin da ka ga dama da ita, ko ka yi kyauta ko ka yi kaza. Amma me za ka dawo da kwatankwacinta? Ita za ka dawo da ita? A'a, kwatankwacinta. Allah ya sa an gane. Daga nan za ka gane bambancin aro da bashi. Bambancin aro da bashi. Yanzu idan na ari tebur ɗinka, kwatankwacinsa zan dama da shi ko shi zan dama da shi? Shi zan da shi. To yaya lokacin da kuma amma na baka tebur da zummar ba shi za ka da shi ba, in ka tashi za ka dawon da kwatankwacinsa ne? Misali, kun zo kuna faɗa, ka ɓatarwa da wani tebur, sai na baka teburi na, ka biya da wannan tebur ɗin, ni za ka kamun wani teburin kwatankwacinsa. Yanzu wannan aro ne ko bashi? Bashi. Yawwa, to kun gane. Idan ka ba da abu za a yi amfani da shi, ka mallaka shi ga waninka. Dan lokacin da na baka teburin, ai dan ya zama mallakinka ne ma ka iya biyan bashi da shi. To da in kuma ka tashi za ka dawo da shi, za ka dawo da kwatankwacinsa ne, ba shi ba. Kamar yadda wannan 10,000 kwatankwacin ta za ka damun da ita, ba 10,000 ba ita wadda na ƙirga na wato ainihin baka ba. To wannan shine bashi. An gane? Wannan shine bashi. Sai kuma arrahnu. Arrahnu shi kuma wannan jingina kenan. Kalmar wato ainihin arrahnu, a malamai suka ce a Larabci ana nufin alhabsu, ka tare wani abu. To amma a wajen fuqaha'u in suka ce arrahnu shine tawthiqu daynin bi'ainin yumkinu istifa'uhu minha, shine ka bayar da bashi amma sai a baka wani abu na dukiya da za ka tare shi a wajenka, kamar alhasbu kenan ko, ka tare shi a wajenka ka riƙe wannan abin ya kai ya iya biyan bashin da ka bayar, ko kuma ya biya wani yanki mai tsoka a cikin wannan bashi da ka bayar, ka riƙe da zummar in an zo an biya ka bashinka za ka bayar. Allah ya sa an gane. Wannan shine arrahan, shine Hausa suke ce da shi jingina. Muka ce kalmar arrahanu tana nufin alhabsu.
Shi yasa Allah ma yake cewa kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowane rai da ka gani a bar tarewa ce dangane da aikin da ta aikata. Allah isa ana tare da ni. Idan kuna tunawa, mun ce yanzu mu shiga cikin assalam. Mun ce assalam shine ku zo a yi ciniki na wani abu da babu shi kuma ka biya kuɗin. Misali, mana misalin abin da mun saba yanzu, kafintoci da ake zuwa su yi wa mata kayan ɗaki. A yawancin lokaci ai ba zuwa ake ga kayan a yi ciniki a siya ba. Me yake faruwa? Zuwa ake a yi bayanin nau'in kayan. Kaya muke buƙata iri kaza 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 kaza, an san siffarsu. Sai a ce nawa, sai a ce kaza, sai su ƙirgi kuɗi, sai su biya kafinta. Sai a ce to lokaci kaza za mu zo mu ɗauki kaya. An gane? Ko yanzu cinikin da yawanci mata suke yi online, suna ɗaukan kaya suna sawa. Ga kayan an gansu sanannu ne, za a yi ciniki, kaza ne kuɗinsu. A lokacin da aka yi cinikin sai a biya, sai kuma a sanya lokacin da za a kawo kaya. To wannan assalam kenan ko assalam. Wannan nau'i na ciniki, wasu daga cikin fuqaha'u suka ce khalafal qiyasa, wannan ciniki ya saba wa qiyasi, ya saba wa qiyasi. Amma kuma kaga ciniki ne wanda za mu karanta hadisai sun tabbatar da shi. Ko ka ji sun ce khalafal asla, ya saba wa asali. Sannan in ka ƙara koma za ka iya tunawa mun yi magana da ku, annabi ya hana siyar da malai indak, abin da baya hannunka ka sai da shi, annabi ya hana. Ko ba a gane ba? To amma fa in ka nutsu abin ba ɗaya ba ne. Malamai suka ce ba abu ɗaya ba ne. Shi assalam ba kayan kwata-kwata, babu su. Ina jin an gane, siffa aka bayar. Shi kuma bai'u ma laysa indak, abin akwai shi amma baya hannunka, to shi aka hana. Yanzu misali, kamar yadda muka karanta da ku, gudajjen bawa, bawa ya gudu, kaga akwai shi, an san shi, to haramun ne ka siyar da shi. Kamar yanzu a ce mota, kana da mota amma fa ta yi lodi ta tafi Legas. Motar tana nan? A'a, ba ta nan, amma an santa. To saboda haka ba za ka sai da ita ba. Wannan bai'u ma laysa indaka ne, sai da abin da baka da shi ne. Amma sai na zo ina siyar da mota, sai ka ce eh, mota kake so, Fijo kaza kaza, aka siffanta ta, aka yi ciniki, aka biya. To yaushe za a kawo mota? Lokaci kaza za a kawo mota. To wannan shine assalam, shine assalam. Saboda motar ba ta nan, ba wata mota ce sananniya ba. Ana ku ganewa kuwa? Yawwa. To wannan maganar da zaka ji fuqaha'u suna faɗa, saboda amfanin ɗaliban ilimi a ƙarƙashin raddin wannan maganar, a kawo magana wani ya ce wai ga hadisi an kawo, sai ce an saɓa wa ƙiyasi ko an saɓa wa asali, saboda abin ya ɗebi waɗanda suke aiki da ƙiyasi a wasu lokuta har sukan iya ajiye hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya saɓa wa ƙiyasi, wanda ƙiyasi kuma laisa illa ra'ayun rijal. Ƙiyasi ra'ayi ne na mazaje, ijtihadi ne na mutane suka yi ijtihadi. Kaga bayan da za kuma ana karanta ma hadisin manzon Allah kana cewa wai ya saba wa ƙiyasi. Shi yasa a wannan gabar ta magana Muhammad bin Salih Al-Usaimin a cikin Fathu Dhil Jalali wal Ikram yayi wata magana mai amfani a gare mu, ice ba wannan maganar lalatacciyar magana ce. Ice li anna sunnata aslun bi nafsiha, saboda ai ita sunna, hadisin annabi, asali ne akan kansa, baya neman taimakon wani ya taimake shi ya zama hujja.
In annabi ya yi magana ko Allah ya magana, ba sa buƙatar goyon bayan wani kafin wai wannan magana ta zama hujja. Kawai hujja ce su a karan kansu. Fala yumkinu an ya'tiya dalilun min alkitabi was sunna, ice ba zai yiwu ba wani dalili ya zo daga Ƙur'ani da hadisin manzon Allah, thumma naqulu, sannan mu kuma mu ja gefe mu ce annahu ala khilafil qiyasi, wai ya saba wa qiyasi, aw ala khilafil asli, ko kuma wai ya saba wa asali. Ice manil lazi yu'assilu usula, ice to waye yake asalta asalan? Waye mai faɗar kaza asali ne, kaza ba asali ba ne? Ba Allah ne da manzon Allah ba? To kuma sai su yi magana, sai kuma ka ce ya saba wa asali. Wani asali kuma? Mun nutsu fa. A irin nan gurin mutane da yawa suka ɓata. Kana gaya musu annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, suna ce ma wane ya ce, wane ya ce. Muhammad bin Salih al-Usaimin ice Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa su ne suke cewa kaza asali ne, kaza ba asali ba ne. To maganar su ta zo, ba zancen kuma wai maganar su ta saba wa asali. Ice fa iza ja'ati sunnatu, idan sunna ta zo, bi dalilin, da wani dalili wanda ya dullu ala anna haza ja'izan, wanda yake nuna wani abu halak ne, aw haza haram, ko kuma abu haramun ne, ice la yasugu lana al-aslu, la yasugu lana an naqula, ice to kwa bai kamace mu ba, hankali ba zai ɗauka ba mu ce wai haza ala khilafil asli, wai mu ce wannan ya saba wa asali. Bal naqulu haza ala wufqil asli, kai za mu ce ne ai wannan ne ma asalin. Duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi shi ya saba wa asali, saboda Qur'ani da hadisi ai su ne asali. Ice li annal kitaba was sunnata, saboda da Qur'ani da sunna humal asl, su ne ai asalin. Fa hazal qawlu batil, ice wannan magana lalatacciya ne, min aslihi, tun daga tushenta. Wala yumkinu an yuqala an shay'in sabitin bil kitabi was sunna, ice ba zai yiwu ba a faɗa wa wani abu da ya tabbata a Ƙur'ani, ya tabbata a hadisi, a ce wai innahu ala khilafil asli, wai a ce ya saba wa asali. Kamar ya wannan kuma wace irin magana ce? Ice al'ajib anna ba'dan nasi, ice abun mamaki wasu daga cikin mutane, ƙala, sai ka ji suna cewa wai innan nikaha ala khilafil asli, wai aure ma ya saba wa asali. Ice haka za ka ji wasu suna faɗa. Ma'anahu, ice wai abin da suke nufi anna kullu zijatina ala khilafil asli, wannan yana nufin fa wai gaba ɗaya matan mu fa muna tarayya da su ne akan saɓanin asali. Ice limaza, saboda me suke faɗar haka? Qala li'annahu aqdun ala manfa'atin majhulatin la tadri ko la tadri mata tamutul mar'atu. Suka ce ai aure wata alaƙa ce da aka gina ta a bisa jahala. Ba na gaya muku in jahala ta shiga cikin ciniki, ba a san ina aka sa gaba ba, haramun ne cinikin? Suka ce wannan ai aure wata alaƙa ce da take cike da jahala, saboda ai ita matarka da ka je ka biya sadaki ka aure ta, ai bata san yaushe za ta mutu ba. Au mata ta mutu anta, kai ma baka san yaushe za ka mutu ba. Ka je ka ɗauki sadakin ka ka biya 300,000, ashe baka sani ba kwana ɗaya bayan ɗaura auren ka za ka mutu. Suka ce wannan ai garari ya shiga. Ko ka je haka kawai tana tarewa da safe a fito da gawarta. Suka ce kun ga wannan, tunda akwai jahala a ciki, kawai fa ana yin aure ne ala khilafil asli. Kun ga sharrin irin wannan maganar ko da barnarta, za ta tashi aure daga aiki. Amma yanzu za mu yarda da wannan maganar?
Ba za mu yadda ba. Ya Allah yana cewa ya sunansa, Allah yana cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya kuma wani annabi yana cewa mu yi aure, Allah yana cewa a yi aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. A'a, kawai kuma wani ya zo ya ce wai ala khilafil asli. Saboda me? Saboda a ganinsa ya yi wani tunani, wai ai baka san yaushe za ka mutu ba, bata san yaushe za ta mutu ba. Ice wa anta aqidun alaiha, kai fa an ɗaura ma aure da ita ne ilal mauti, za ku rayu kai ta amfanarta har zuwa mutuwa. Wa anta la tadri mata ta mutu, kuma baka san yaushe za ta mutu ba. To me ka siya kenan? Allah isa ko wai ba ku gane ba ne. Wahiya kazalik, ita ma bata san yaushe za ta mutu ba. Izan suka ce to ko in haka ne, haza ala khilafil asli, wannan an gina harkar aure ne akan abin da ya saba wa asali, wa khilaful qiyasi, kuma ya saba wa qiyasi. Kaga to alhamdulillah, mu dama a wajen mu alqiyasu kulluhu batil, dama qiyasi rusasshe ne, ba ruwan mu ma da shi. Aqulu, sai Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce to ni fa ina cewa hazihil kalima, irin wannan magana aka hadisi aka Qur'ani ka cewa ya saba wa asali, batilatun, magana ce lalatacciya, min asliha, tun daga tsatsanta. Bima za nabtuluha, ice dan me muke cewa ɓatacciya ce? Ice bi an naqula ma thabata bid-dalil, saboda mu muna cewa duk abin da ya tabbata da dalili fa huwa aslun bi nafsi, to wannan maganar shi kansa asali ne a kansa. Alkitabu was sunna huma aslul usuli, ice kai da Qur'ani da hadisi su ne asalin asalai, ba wani abu da yanzu idan da za mu dakata wannan cewa eh tun da gaskiya ba a san yaushe za ta mutu ba, an gane ai, sai ma a ƙaro da wani kokwantan a ce kuma ma ba a sani ba za ta yi ma da'a ko ba za ta yi ma da'a ba, kuma ma ba a sani ba tana haihuwa ko ba ta haihuwa, sai a yi ta kalace kalace, sai a ce to kuma kaga gaskiya ka'idar harka fa in dai akwai garari akwai jahala to fa haramun ne. Kenan asali aure haramun ne. To yanzu da aka zo ake yin aure kuma ala khilafil asli, an saba wa wancan asalin ne da ya haramta harkar da akwai jahala a ciki, akwai garari a ciki. Sai malai ce da Allah ku daina mana irin wannan magana, wannan lalataccen zance ne. Saboda waye yake cewa kaza asali ne? Allah da manzansa. To sun ce a yi aure, saboda haka aure da ka gani asali ne shi a kan kansa, halak ne shi. Kar ka je ka mana wani kwashe-kwashe ka kama wannan fa. Shi yasa za ga Ibn Hazm yana mugun rigima da ra'ayi, a kawo ra'ayi a cikin addinin Allah. Kenan kaga maganar da ake faɗa cewa mu dawo assalam ko assalam ala khilafil asli ko khalafal qiyasa, magana ce lalatacciya. Wannan nau'ikan cinikai guda uku ko kuma wannan nau'ikan mu'amaloli guda uku, mu'amaloli ne da sun halatta da Ƙur'ani da sunna da ijma'in malamai, kamar yadda za mu fara karantawa yanzu a cikin babu. Malam ya ce, an Ibni Abbasin, an yi ruwaya daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Ƙala ici, ƙadiman nabiyu sallallahu alaihi wasallam almadinata, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya iso garin Madina. Me yake nufi da annabi ya iso garin Madina? Wato ainihin a lokacin da ya hijira, shekara 13 da aiko shi da annabta da manzanci, lokacin da kuffaru Makka suka yi declaring ɗinsa wanted, a nemo shi a mace ko a raye, Allah ya ce ya fita ya hijira, wannan lokaci yake magana. Ya kuma isa garin Madina ne a watan Rabi'ul Awwal. Akwai ruwayoyi duk da malamai suna da ta cewa a kai cewa ya isa garin Madina ne a ranar Litinin. To yana gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina, wa hum yuslafuna, wa hum yuslifuna, suna yin irin wannan nau'i na as-salaf ko as-salam fithimari, a cikin amfanin gona, as-sanata was-sanataini, tsawon shekara ko shekara 2. Me ake nufi? Suna zuwa, sai manomi ya zo, sai ya samu alhaji ko ya samu ɗan kasuwa ko ya samu mai kuɗi a hannunsa, sai ya ce, mu yi ciniki da kai, na siyar ma da kwano kaza na alkama. Allah ya sa an gane. Ko dami kaza na alkama ko kaza. Sai a yi ciniki, sai ya biya shi a take. Yaushe za ka bani hatsina? Shekara mai zuwa. Yaushe za ka bani hatsina? Sai bayan shekara 2 masu zuwa. Kuma ku gane kuma, ba cinikin da muka yi magana da ku a baya ba ne na siyar da amfani kafin ya yi ƙwari. Wannan ba cinikin amfanin aka yi ba, a'a, ciniki ne aka yi shi kamar yanzu wani yana noman shinkafa, sai ka ce shinkafa nake so samfarera nau'i kaza, a siffanta ta da irin kwalitinta, an gane? Sannan a urfi na manoma an san lokacin da ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba. Ku kun yi ciniki ne a ta yi kyau, saboda haka lokacin da ba ta yi kyau ba ta lalace, kai ina ruwanka? Ba ruwanka, saboda ba abin da yake gona ka siya ba. Kai kun yi cinikin samfarera ne, duk kwano ɗaya zan siye ta ₦2,000 misali. Sai kuka yi cinikin buhu 10, sai ka biya shi. Sannan kuma yaushe za a bani? Lokaci kaza za a bani. Shikenan ka bashi kuɗin sa, i tafi, ka tafi. Kai yanzu babu ruwanka, lokaci kake jira a baka shinkafarka. Ko shinkafarsa ta yi kyau, ba ta yi kyau ba, a gonarsa zai baka, wani gu zai je ya nemo ya kama, kai dai babu ruwanka. Kun yi cinikin samfarera wanda an san adadinta, an san nau'inta, an kuma sa lokacin da za a bayar. To ice ya samu, annabi ya samu mutanen Madina suna irin wannan nau'i na ciniki a sanata wasanataini. Za a ga tsawon shekara a bawa mutum a biya kuɗin sai bayan shekara ɗaya ko sai bayan shekara 2 sannan a ba da kaya. Faƙala, sai annabi ya ce, man aslafa, duk wanda zai yi wannan nau'in ciniki na asalaf ko asalam fi thamarin, a cikin amfanin gona, falyuslif, to yayi wannan ciniki na asalaf fi kailin ma'lum, a cikin awo sananne. Bi ma'ana, kar a zo a yi cinikin ba a san me ka siya ba, ba a san alkamar nan kwano nawa ka siya ba, an gane? Ba a san samfareren nan kwano nawa ka siya a dubu kaza ba. Fi kailin ma'lum. Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce fi kailin ma'lum yana nufin ba iya awon a san kwano kaza ba ma, har sifa, a san siffar abin da aka siya. Allah ya sa an gane. Shinkafa yanzu ba nau'i nau'i ce da mu ba? To bayan an san kwano kaza ka siyar min, sai kuma an san wacce nau'in shinkafa. Ana ku tare da ni? To, mu ci gaba. Annabi ya ce, kaga ya sa sharaɗi na ɗaya, fi kailin ma'alum wa waznin ma'alum, da kuma sikeli sananne idan abin da ake aunawa a sikeli ne. Akwai abin da auna shi ake ko da kwano, shine fi kailin ma'alum. Akwai abin da auna shi ake a sikeli, shine shi kuma fi a wato ainihin waznin ma'alum. Sharaɗin farko kenan, a san sifar abin. Sai annabi ya ce ila ajalin ma'alum, zuwa ga wani lokaci sananne. Kenan sharɗa yanzu a cikin wannan hadisin mun samu abu guda nawa? Na ɗaya, annabi ya tarar da mutanen Madina suna yin ya sunansa albai'u salaf ko assalam, ya tabbatar da su, bai ce musu haramun ba ne ba. Na biyu, Ya sanya sharaɗai guda biyu manya, shine a san me aka siya, sannan kuma yaushe za a ba da shi. Ana tare da ni? Ba za a zo kawai mu zauna mu yi cinikin samfarera da kai, an yi bayanin siffarta da komai nata, na biya kuɗi, amma kawai a ce kawai zan baka. Kamar ya za ka ban yaushe? Allah ya sa an gane. Dole sai an sani ila ajalin ma'lum, zuwa ga wani lokaci sananne. To malamai sai suka tattauna, to wane lokaci, tsawon lokacin kamar yaya? An gane? Wasu daga cikin malamai suka ce dole sai tsawon lokacin ya kai tsawon da farashi zai iya canjawa. Ko ba a gane ba? Eh? Yanzu mu zo mu yi ciniki da kai na samfarera, ba ta, na biya ka yanzu, jibi zan karɓa. Suka ce wannan ba as-salaf ba ne ba, ba as-salam ba ne, saboda ai ba a sa ran canjawa farashi daga nan zuwa jibi. Suka ce shi kuma wannan cinikin assalam ko assalam, an yi wa mutane sauƙi ne su yi shi saboda kowane ɓangare ya amfana. Ta wace fuska? Shi mai siyarwa ya karɓi kuɗin a yanzu ya biya buƙatarsa, shi kuma mai siya ya zamana lokacin da zai karɓi kayan farashi ya ɗaga. Allah ya sa an gane, ya samu ragi. Saboda yanzu misali idan ka je kasuwa, misali za ka samu buhun tailan yanzu misali ₦80,000. Sai wani ya zo ice ma, da Allah mu yi cinikin shinkafa tailan, ka bani kuɗin yanzu, sai bayan wata 3 zan kawo ma. Kai da za ka siya, za ka siya a 80,000 bayan a kasuwa 80,000 ce? Eh? Dole sai an mame, sai an yi ragi. To shine amfanin da kai za ka samu. Shi kuma mai amfanin da zai samu, zai karɓi kuɗi yanzu ya je ya biya buƙata. To sai aka duba maslahar mai siya da mai siyarwa, sai aka ce to a yi harkar. Sai malamai suka ce, ah, to amma in aka zo yi kuma aka sa lokacin da farashi ba zai canja ba a lokacin, yanda na siya farashinta haka za a zo a kawo min ita. Suka ce a wannan kuma ba salaf ba ne ba, ai baka mori komai ba kai da kame, kai da ka siya. Allah ya sa ana tare da kenan za a kalli lokacin da za a sa, lokacin da wato ainihin farashi zai iya canjawa. To idan ka ƙara kallon hadisin, cewa man aslafa fi thamarin, duk wanda zai yi cinikin asalaf a cikin amfanin gona. To daga nan 'yan zahiriya da a iya nan aka tsaya za su ce ma haramun ne yin asalafu sai a cikin amfanin gona, saboda shi aka ambata. To amma da yake Imam Ibn Hajar faƙihi ne, ya san akwai waɗanda za su yi haka, kawai yana matsawa sai ce mana muttafaqun alai, hadisin ruwayar Bukhari da Muslim ne. Sai ce walil Bukhari, a ruwayar Imam Bukhari, man aslafa fi shay'in, duk wanda zai yi asalaf a cikin kome. Kaga kenan yanzu ana yin bai salaf a komai. Allah ya sa ana ganewa. Ita fa zahiriya daɗin ta kenan, kawai ba ruwansa a ka dalili. Yanzu ɗan zahiriya kana kawo wannan man aslafa fi shay'in, sai ce eh to shikenan a bazzanta. Shine idan ka koma cikin littafin al-Muhalla ta Imam Ibn Hazm, ka san yana da a ra'ayin cewa halaka ne jin kiɗa da waƙa, matuƙar babu batsa a ciki, ba zage-zage a ciki, ba shirka a ciki, babu fasikanci, ba ƙetare iyaka a ciki. Saboda haka sai zo suke ta musu da ‘'yan uwansa malamai, itattaro duk abin da ake hujja da shi na haramcin kiɗa da waƙa a duniya, ya ringa raddi, ya ringa raddi, sai da ya gama rushe su kaf, sai ya ce wallahi da abin da suke hujja da shi ko abu ƙwaya ɗaya a ciki ya inganta a gurinmu, wallahi da mun sallama mun miƙa wuya mun faɗi irin abin da su ma suke faɗa. Allah ya sa an gane.
Ba fa cewa ne yanzu shikenan aji ai. Ina mana misali. Mun kwa fahimci wannan hadisin? Mun fahimci wannan hadisin? Mu matsa? Yawwa. To Imamu Ibn Hajar ya ce wa an Abdullahi bin Abi Aufa. Haka an yi ruwayar hadisi daga Abdullahi bin Abi Aufa. Wa Abdurrahman bin Abza, da Abdurrahman bin Abza radiyallahu ta'ala anhuma. Allah ya ƙara yarda da su biyu. Ƙala, suka ce, kunna nusibul ghana'ima, kunna mun kasance nusibul ghana'ima, muna samun ganima ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wannan kuma shay'un ma'ruf, sananne abu ne cewa annabi yana fita da sahabbansa yaƙi, in aka yaƙi, in aka samu ganima kuma yana raba musu. An gane? To sai suka ce muna samun ganima, muna samun dukiyar ganima, muna samun kuɗi ta hanyar ganima. Suka ce wa kana ya'tina ambatun min ambati shami. Wa kana, ya kasance, ya atina, suna zuwar mana, ambatun. Wannan ambatun wasu mutane ne Larabawa da suka fita daga cikin ‘yan uwansu Larabawa, suka je suka shiga cikin wasu ƙabilu na daban, suka cakuɗa da su, suka yi auratayya a tsakaninsu, sai nasabarsu ta hargitse, ta lalace. Ina jin an gane. Ba za ka, in ka nuna wani a cikinsu, ba za ka iya cewa shi ne wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ka kai shi kan Larabawa ba, saboda nasabarsu ta cakuɗe, har yaran nasu, larabcin nasu ma shi ma ya jirkice ya cakuɗe. Kamar yadda dai za ka gani a yankunanmu nan da muke rayuwa, Hausawa sun yi nasara a kan Fulani, sun murƙushe su, sun cakuɗe. Yanzu in ka kana ganin wani kasan ba, yanzu wannan ba Allah kana ganin sa kasan ba Fulatani, amma ba zai iya danganta kansa ga Fulanin ba, saboda an haɗa an yamutse. Kaman haka. To Allah ya sa an gane. Sai ga mutum kana ganin sa ka san ba Fulatani ne, amma ko zo mu ci abinci bai sani da Fulatanci ba. To irin haka su ma sai suka tafi su yaren su ya cakuɗe. To kaga ma maimakon a ce a yankin Hijaz suke, sai ma wai daga Sham suke zuwa. To waɗannan mutanen me yasa kuma ake ce da su Ambab? Me a ma'anar Ambab? Su ne masu nemo ruwa, ruwa na rijiya. Akwai mu yanzu in za a haƙa borehole, ba ana zuwa ba a gwada, a gwada ina ne akwai ruwa? To su ma a lokacinsu akwai wannan science ɗin. To su kuma sun ƙware a wannan harkar, shi yasa sai ake kiransu da wannan sunan. Ana tare da ni? To sai ce wa kana ya'tina ambatun, wa'annan mutane suna zuwan mana min ambati shami, irinsu wanda suke mazauna Sham suna zuwan mana, suna zuwan musu ina kenan? Garin Madina. Ice fanuslifuhum, sai mu yi musu as-salaf, bai'u salaf, mu yi ciniki da su, fil hinqati, dan a cikin alkama, wa sha'ir, da sha'ir, wa zabib, da zabib. Sun zo daga Sham, kawai sai mu yi cinikin alkama da su, mu yi cinikin sha'iri da su, mu yi cinikin kaza da su. A take in lokacin da aka yi cinikin sai mu biya kuɗin. Yaushe za a kawo mana? Sai a sa lokacin kawo mana, sannan su kawo mana. Kun ga wannan asalaf kenan. Bari in ƙare mana misali don mu gane. Kamar yanzu a ce wani yana zuwa Maiduguri, sai ka ji cewa yana zuwa Borno, yana zuwa wajen Bama, yana harka a gurin. Kawai sai yanzu a Kano, ya zo Kano, sai ku yi cinikin bandar kifi da shi. Irin ya sunanta, an san siffarta, an san sikeli kaza, ku yi ciniki sai ka biya shi. Yaushe za ka kawo min? Sai bayan wata 2. Allah ya sa an gane. Shikenan sai ya tafi, sai ya dawo bayan wata 2, sai ya kama kifinka. Ana tare da ni? To kamar haka su ma suke yi musu. In sun zo daga Sham sai su yi cinikin alhinta da su, su yi cinikin ash'ir, su yi cinikin azzabib, sai su biya a take.
Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, wazzait, hadda ma mai, a wata ruwayar hadda mai suke siya, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci sananne. An gane, lokaci mai sananne. Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce ka lura, idan aka zo wannan cinikin, ba wai iya yanzu mun yi cinikin alkama da kai kawai a ce alkama ba, wace irin alkama? Cinikin shinkafa, wace irin shinkafa? Dole sai an faɗi siffarta, an santa, an san awanta. Allah ya sa ana tare da ni. Yawwa, kamar misalin da ne mana ne na banda kifi, ba kawai cewa za a yi kifi kawai a yi shiru ba, wani irin kifi? Sukumbiya, jajjela, tarwaɗa, sai an faɗi siffa. Allah ya sa ana ganewa. Yawwa, ila ajalin musamman, kuma zuwa ga wani lokaci sananne. Ƙila an ce sai ƙila kai sai aka ce da wannan sahabi da yake ba da wannan labari, akana lahum zar'un? To su da kuke wannan cinikin da su, ku sai alkama, ku sai sha'ir, ku sai kaza ku biya, akana lahum zar'un, suna da gonaki ne, manoma ne su? Ƙala, sai wa'annan sahabbai guda biyu suka ce, ma kunna nas'aluhum, mu ai ba ma tambaye su, ba ruwan ma kunna nas'aluhum an zalika, mu ba mu taɓa tambaye su wai kuna da gona alkama ba, mu dai mun sai alkama a gurin su kawai su kama mana. Ana ganewa? To wannan kuma yake nuna mana ashe yanzu idan zan yi cinikin alkamar, ba za a ce wai dole sai wanda yake noma ba, akwai wanda shi kasuwancin ta yake yi. Saboda haka mu ba ma tambaye su, su suke noma ba su suke nuna, mu dai mun yi cinikin alkama da sha'iri sanannu, an siffanta su, an sa lokaci sananne da za a kawo, mun biya a take, kuma a wannan lokacin za su kawo mana. Wannan hadisin rawahul Bukhari, ruwayar Imamul Bukhari. A wannan hadisin shi ma yana ƙara nuna mana shar'antuwa na halaccin assalam. Daga kuma cikin dalilai, mafi girman dalili da yake nuna ma halaccin as-salaf, kamar yadda Muhammad bin Salih al-Uthaymin a cikin Fathu Dhil Jalali wal Ikram ya faɗa cewa ai al-aslu fil mu'amalat al-ibaha, asali a cikin mu'amaloli da muke yi na yau da gobe komai halak ne, komai halak ne a mu'amalolinmu da muke, komai halak ne. Wanda ya ce ma kaza haram ne, shi zai ka dalili. Allah ya sa an gane. Saboda haka nau'ikan cinikayya da muke ai mu'amaloli ne a tsakaninmu ko, to komai halak ne. Wanda ya ce haramun ne shi zai ka dalili. Saboda haka as-salaf ko as-salam halak ne, wanda ya ce haramun ne shine zai ka dalili, kuma ba su kawo ba, sai mu muke kawowa ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar yanda za a yi, ga sahabban Annabi suna faɗa, su ma suna yi. An gane? Malam ya ce wa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, haka an yi ruwayar hadisi daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ƙala, Annabi ya ce, man akhadha amwalan nasi. Yanzu kaga ya gama ma da as-salaf fa, hadisan nan guda biyu ya wuce as-salaf. Dama babun kuma abu uku za a tattauna ku, to yanzu zai shiga yi ma magana ne akan alqard, akan bashi. An gane? Yace hadisin sayyidina Abu Hurairah ya ce Annabi ya ce, man akhadha amwalan nasi, duk wanda ya karɓi dukiyar mutane, yuridu ada'aha, yana nufin zai dawo musu da ita. Me wannan? Bashi ko? Ai mun yi ta'arifin bashi ko? Shine ka mallaka wa wani dukiyarka ya yi amfani da ita da nufin zai dawo da kwatankwacinta, shine bashi. To shine ana Annabi ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane yuridu ada'aha, yana nufin dawo da ita, addallahu anhu, to Allah zai taimaka mar wajen ya dawo da ita. Wasu daga cikin malamai ma suka ce idan ya mutu ma Bai iya dawo da ita ɗin ba, kan ya dawo da ita, to Allah ya ɗauki alkawari zai biya masa a lahira. An gane? Shi ne ya tabbata hadisi, inna Allah ma'ad da'ini hatta yaqdi dainahu. Allah yana tare da wanda ake bi bashi har ya biya bashinsa. Amma waye? Wanda ya karɓa da zumma zai biya. Ana tare da ni? Kasa akwai wanda min awwal yawmin, tun farkon ran da ya karɓi dukiyarka, dama bai sa a ransa zai biya ka ba, ganin ka yake kawai sha sha sha, baka san abun duniya ba, bari ya ma wayo ya karɓi dukiyarka. To irin wannan sai Annabi ya ce wa man akhazaha, wanda kuwa ya karɓi dukiyar mutum, yuridu itlafaha, yana nufin lalata mar ita. In an ce yana nufin lalata mar ita, ba wai sai wai ya tafi ya je cinna mata wuta ba, a ba zai damar da ita ba, ya cinye. Wanda ya haka, atlafahu Allah, Allah zai lalata shi shi ma. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce a duniya abin da ake nufi zai iya ɗaukan ma'anar Allah ya kashe shi, ko kuma ya cire albarka a rayuwarsa, ko ya cire albarka a dukiyarsa, ko Allah shi ya san ta yadda shi za a ya tabbata a hadisi, in wani ya takura ma mara mutunci, in za ka yi ma addu'a sai ka ce Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allah ka yi mun maganinsa da abin da ka ga dama. In ka ga dama ya fito zai je unguwa a motarsa, jirgin ƙasa ya kaɗe shi. In ka ga dama ka haɗa shi da 'yan ƙwacen waya su soka ma ɗan bida. Allahumma kfinihim bima shi'ita kenan. Nakan gaya mutane haka ne saboda ka san ba ka kiyayi cutar mutane. Ka kiyaye Allahumma kfinihim bima shi'ita, har abin da ya fi haka ma Allah zai iya ganin to da shi zan yi maganinsa. Kuma Allah ya rantsuwa sai ya taimaki azzalimi, wallahi sai ya karɓo masa haƙƙi wanda aka zalunta, wallahi sai ya karɓo masa haƙƙinsa. Kaga yana Allahumma kfinihim bima shi'ita ba za ta faɗa a banza ba fa. To ka kalli wannan magana, wa man akhazaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Wannan kamata ya aje tsakiyar kasuwa ko 12 na rana a karanta musu wannan hadisin. Rawahul Bukhari, ruwayar Imam Bukhari. Sau nawa ne yan bashi suka karya ɗan kasuwa? Sau nawa ne? Ka tambayi matan nan da suke harkar kasuwanci suna ɗaɗɗurawa akan status na WhatsApp. Wallahi in wata ta lallaɓa ta ta karɓe mata kayanta, wallahi ba za ta biya ba. Kuma kuɗin ba wani abu ne da ba za ta iya ba, kawai ba za ta biya ba. A sati ɗaya ma tana iya sa data na kuɗin da ta ƙi ta biya, amma ba za ta biya ba. Malamai suka ce wannan hadisin tabbatacce, faɗin Allah, a faɗin manzo Allah, innahu yaghfiru lishahi, innahu yughfaru kai lishahidi kullu dhanbin illa ad-dayn. Hatta shahidi ana yafe masa gaba ɗayan zunubansa in banda bashi. Gaba shahidi ba duk zunubansa za a yafe mara, amma banda me? Banda bashi. Malamai suka ce to yanzu ya za a yi kenan? Gashi a nan gurin kuma Allah ya ce in ya karɓa yana nufin zai biya, Allah zai biya mar. Suka ce sai dai Allah ya biya a lahira, amma ba dai maganar ya ci banza ba. To ya kai wanda ma ba shahidi ba, wataƙila mutum ma mutuwa yana tsaki. An fahimci wannan hadisin? To mu matsa. Malam ya ce wa ana Aisha ta radiyallahu anha, an yi ruwaya daga uwar mumine, Allah ya ƙara yarda da ita, qalat tace, qultu, na faɗa wa manzon Allah, na ce ya Rasulallah, na ce ya ɗan aiken Allah, inna fulanan, tabbas wani, haka ta faɗa, wani. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce zai iya yiwuwa Aisha da ta zo take karantar da ɗalibanta ta faɗi sunan kowaye, su suka ɓoye ba su faɗa ba. Zai iya yiwuwa kuma ita ɗin da ta zo karantar da su ita ta ɓoye sunan ba ta faɗa ba, kawai ta ce wani.
Allah ya sa ana ganewa. To dai ta ce inna fulanan, ta ce wa manzo Allah tabbas wani. To waye wannan wani? Muhammad bin Salih al-Usaimin bai iya ambatar waye wanan nan ba, amma a wajen Al-Bassam ya ce wani ba Yahudi ne, Yahudiyun bakhilun shahihun, wani ba Yahude ne marowaci, matsolo, mara mutunci, ya tsani Annabi da musulmi, shi ne wannan mutum. Aisha ta ce wa Annabi inna fulanan, tabbas wane, qadima lahu bazzun, an kawo masa bazzun. A albazzu nau'i ne na kayan sawa, nau'i ne na kayan sawa. Kamar yanzu mu ɗin nan mu ce an kawo wa wane jallabiyoyi ko an kawo wa wane kuftoci, nau'i ne na kayan sawa. Ta ce ya Rasulallah, an kawo wa wane bazzun mina shami, daga Sham. Me yasa daga Sham? Saboda Sham cibiyar kasuwanci ce a wannan lokaci. Da Allah ya ce li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, shine yawon kasuwancin su da yake daga Sham zuwa Yaman, Sham zuwa Yaman. Allah ya sa ana ganewa. To wannan daga Sham aka kamar wannan kaya. Aisha ta ce to an kawo wa na kaya ya manzon Allah, falau ba'asta ilaihi, da ma dai ka aika masa, fa akhazta minhu thawbaini, ka karɓi tufafi guda biyu a wajensa, nasi'atan ila maisara, nasi'atan bashi, ila maisaratin, zuwa ka samu buɗi da yalwa sai ka biya shi, ila maisara ka samu sarari. Malamai suka ce a wannan lokacin Annabi yana cikin buƙata ce ta kayan sawa, ba shi da kayan kirki. Aisha ta ga halin da yake ciki, sai take gaya masa ga wani an kamar kaya, ka karɓi bashi guda biyu, sau'a'a fa akazta minhu thawbaini, ka karɓi bashi guda biyu a gurinsa. Wanda yake nuna mana irin rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Rayuwa ya kayan sawa ma ba shi da shi. Shi yasa wani lokaci ɗaya daga cikin wasu daga cikin magabata sun shiga wajen Aisha, sai ta so ta yi musu wa'azi, sai ta shiga ta fito musu da wata riga ya mutsatsiya mai kaushi, sai ta nuna musu ta ce wannan rigar ce a jikin Annabi lokacin da ya bar duniya. Ya mutu da akwai kayansa jingina da ya bayar ya karɓo musu abinci. Talauci fa ya kai a ce za ka ba da jingina ka karɓi abinci. Haka Annabi ya rayu. Amma mu yanzu mun zama riga ita muke bautawa. Kuma wallahi billahi azim babu wani mutum da zai ba wa ginin gida da abin hawa da rigar sawa da abinci muhimmancin da ya wuce nasu, kuma ya taɓuka wani abin arziki a duniya ko a lahira. Duk wanda bai fahimci cewa amfanin riga rufe tsiraici da ta kare ka daga zafin rana da sanyi ba, ya ɗauka wata tsiya ce, to wallahi ba zai tsinana komai ba a rayuwarsa ta duniya, ba zai tsinana ba a lahira. Wanda bai gane abin hawa muhimmancinsa ya kai ka gurin buƙata ba, ya ɗauke shi wani abin ƙafafa ne, ba abin da zai tsinana a rayuwarsa ta duniya, haka a lahira. Haka ginin gida, in baka gane amfaninsa kawai a shiga a kare jiki daga harsh weather ba, kuma a sitirce mutunci ba, da safe a shiga gari, to wallahi baka isa ka tsinana komai ba a duniyarka da lahirarka.
Shi isa in ka kalli manyan masu kuɗin duniya, ka kalli rigunan jikinsu. Yanzu ka fara daga gida, ka kalli Dangote, ka kalli rigar jikinsa, ka kalli celebrities ɗin ƙasar da su da Dangote, wa ya fi wani sa riga? Sun fi Dangote sa riga, tunda mahaukata ne. Shi kuma ya fahimci in fa za ka nemi duniya sai ka haƙura da riga. Wallahi ko a harkar karatu na addini, in ka ga ɗalibin ilimi ya fiye kwalliya ko malami ya fiye kwalliya, ka bi shi a hankali, ya samu matsala, ya samu matsala wallahi. Duk wanda yake karanta rayuwar Annabi, karantawa da ta sahabbai, dan ya yi musu ɗa'a, ya yi koyi da su, kwalliya ba a gabansa take ba. Shi yasa Annabi ya ce innal bazazata minal iman, ice buju-buju nau'i ne na imani. Ba ka zauna da dauɗa ba, amma a ganka wataran kayi wanka, ka sawo wata jallabiya kamar an karɓo ta daga bakin kura, ba a yi mata guga ba. Wataran maɓallinka ɗaya ya tsinki. In so samu ne wataran a ganka ka sa leda ka ɗaure takalminka. Wannan alama ce ta duniya ba a gabanka take ba. Haka Annabi ya rayu, sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma ba mu yadda mu rayu a haka ba fa. Kuma shine asalin lalacewar mu, san abin duniya, da mazanmu da matanmu. Abin da ya lalata mu kenan. Sai ta riƙe iPhone, sai ta sa irin zani kaza, sai ya hau abin hawa iri kaza, sai ya riƙe iPhone, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Ba haka annabin da aka aiko mai aka turo mana ya rayu ba. Riga bai da riga. Aisha tana ba shi shawara ya je ya ciyo bashi, ya je ya ciyo bashi, a ɗaga mar ƙafa zuwa lokacin da zai ɗan sami yalwa ya biya. Wani abun mamaki na malamai, sai suka ce ka kalli Aisha ta ce fa akhazta minhu thawbayn, ka karɓo tufafi guda biyu. Sai suka ce ah, wannan kenan yana nuna ma ashe halak ne ka yi tufafi fiye da buƙata. Saboda asali me buƙatar ka a tufafi guda ɗaya? Kayan jikina shine buƙatata. In na ƙaro na biyu, wannan ya ɗora akan buƙata. Dama ya halatta ka kalle su. Wai tattauna suke malamai, wai ya halatta kai tufafi kala biyu? Wasu daga cikin malamai suka ce kunga saubaini ɗin nan fa da ake nufi, izari da rida'i ake nufi, da zani da mayafi da zai yafa ake nufi. Saboda haka kala ɗaya ne, kar ku mana wannan magana. Kayan mu yanzu kala nawa? Gasa ake yi ta sa riga. Ko ni da nake muku magana, Allah dai ya kiyaye. Allah ya kiyaye, Allah ya sauƙi. Ai sai dai kawai saboda muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son sabon manzon Allah, wataƙila Allah ya duba wannan da kuma alƙawari da in ka mutu baka shirka za ka shiga aljanna, ka shiga. Amma ni ina faɗa cewa in na kalle mu, in na kalli sahabban manzon Allah, sai in ga anya da mu aka yi aljanna kuwa? Anya ɗabi'unmu. To mu ci gaba. Fa ba'asa ilaihi, ku kalli wani abu, Annabi sai ya aika. Wannan ya nuna ma fa yana fa buƙatar fa rigan nan, yana buƙatar rigan nan. Famtana'a, sai ya hana, sai ba zai bayar ba. Annabi ya tura a karɓo bashi, famtana, sai ce ba zai bayar ba, shi mai kaya. To kuma ya za a yi? Shikenan, haka za a haƙura. Akhrajahu al-Hakim wal Baihaqi. Imam al-Hakim ne ruwayar hadisin da Baihaqi, wa rijaluhu thiqatun. Rijal na hadisin thiqa ne. Me yasa al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo mana wannan hadisin? So yake nuna mana halaccin bashi ila maisara. Amma wasu daga cikin malamai suka ce, ah, kaman ya ila maisara?
In baka bashi ka ce min wai sai lokacin da ka samu, wannan ai akwai jahala. To yaushe zaka biya ni kenan? Suka ce a wannan dama asalin bashi haka yake. Ai asali ko da na sa ma lokaci cewa zan biya ka lokaci kaza, ai in ban samu ba ai ba za ka matsa mun ba. Ai bashi ai taimakekeniya ce a tsakanin, kamar yadda ni ma kuma nassoshi suka ja kunne na lalle in biya. Ba ma abin da muka fara faɗa ba kenan, wanda ya karɓa ya ƙi shi ma Allah isa an gane. In Allah ya dafi sai mun gama babin nan yau ko. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an yi ruwa daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da shi, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce az-zahru yurkabu bi nafaqatihi idza kana marhuna. To yanzu malam zai fara mana magana kuma akan jingina. Annabi ya ce az-zahru, dabba abin hawa, an kira dabba abin hawa da azzaharu. Azzaharu asali gadon baya, amma dabba da ake hawanta ina aka fi amfana a jikinta? Gadon bayanta, saboda nan ake hawa. Saboda haka sai aka yi mata idlaqin gadon baya ma. To Annabi ya ce azzaharu yurkabu, kaga dabba abin hawa in aka baka jinginar ta fa za a hau. An gane? Yanzu ka zo ka bani jinginar raƙuminka, ka bani jinginar jakinka, ka bani jinginar dokinka, kar ka ganni na biyu ta ƙarshen waya ɗoraye a kansa ka ce ya kuma na baka jingina kake hawa. Annabi ya ce yurkabu, za a hau, saboda me? Bi nafaqatihi, gwargwadon yanda ka ciyar da shi, kuma gwargwadon yanda kai ɗin za ka hau ka mori dukiyarka da ka ciyar da shi. Ana tare da ni? Iza kana marhunan, idan an karɓe shi a matsayin jingina. To menene asali? Asali idan ka bani jinginar dokinka, kai za ka ringa kama abinci da ruwa kana mar hidima. In dai jingina aka ban, sai baka yi ba, sai ni nake yi, to kuma dole zan amfani abin da ni ma nemar na wahala zan hau. Walabanu darri, haka nonon da yake hantsar dabba, yushrabu, za a sha shi, bi nafaqatihi, saboda ciyar da dabbar da aka yi, idza kana marhunan, idan an ba da dabban nan wato ainihin a matsayin jingina, gwargwadon a gwargwadon yanda kai mata ɗawainiya, gwargwadon kai ma yanda za ka tatsi nono ka sha. In ka koma wajen Muhammad bin Salih al-Uthaymin sai ce in aka baka jinginar raƙumi za ka sha nono, aka baka jinginar ya sunansa a saniya za ka sha nono, akuya za ka sha nono, ya ce in aka baka jinginar doki za ka sha nono. Allah ya sa an gane. Da doki da saniya matsayinsa ɗaya wajen halaccin a yanka a ci a tatsi nononsa a sha. Allah ya sa an gane. Sai dai masu harkar dawaki zaluntar mu suke a wannan yankuna, suna gani doki zai kasa, su fa ba za su ci ba, kuma maimakon su kira mu Malam Abba, wallahi masu ga gyara malam. Da aka kawo wa Annabi da mu baya ci, me yayi? Sai bayar, sai ba wasu Khalid suka je suka gyara shi. Mu ba kwaci, tunda ba kwaci to mu masha Allah, mu kam ku kira mu za mu gyara shi insha Allah. An gane malam, kai dambun nama. A ƙwarai kuwa, hadisin Bukhari da Muslim. Wa alal ladhi yarkabu wa yashrabu nafaqa, shi kuma wanda yake hawan dabba kuma yake shan nono, to fa shi zai ciyar da wannan dabba. A rawahul Bukhari, ruwayar Imam Bukhari da Muslim ne. Kenan yanzu idan mutum ya baka jinginar raƙumi, shi yake ciyar da raƙuminsa, to ba za ka zo ka ce za ka tatsan man nono ba. An gane? Shi da yake ciyar da raƙuminsa shi zai tatsi nononsa. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa alal ladhi yarkabu wa yashrabu nafaqa, wanda yake hawan dabbar, wanda yake tatsan nononta, shine zai ciyar da wannan dabba din. Wannan hadisin yana nuna mana Shar'antuwar karɓar jingina ko sannan kuma yana nuna idan kana wa wannan jinginar wahala, kana ɗawainiya da ita, kai ma za ka yi amfani da ita ka more ta gwargwadon wahalarka, kar ka ƙetare wato ainihin iyaka. Na za mu karanta hadisi, za mu karanta. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma daga dai Sayyidina Abu Hurairan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaghlaqur rahn, ba a katangance abin jingina, min sahibihi, daga mishi, allazi rahanahu, wanda ya ba da wannan abin jingina. Me ake nufi ba a katangance abin jingina daga mishi? Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce zai ɗauta fuska biyu: ko dai ka katangance wannan abin ka ce kwata-kwata wanda ya baka jinginan nan ba zai amfane shi ba, kawai kai ka tare shi a gunka. Annabi ya ce ba a haka, ai jingina ya baka, zai iya ci gaba da amfanar abinsa. Ana tare da ni? Sannan ice ko kuma abin ana nufin abin da suke yi lokacin jahiliya, wanda mu ma tun da jahiliyar bata gama barin wasu ba a cikin mu, har yanzu ana yin haka. Shine sai a zo sai a ce zan baka jinginar baburina, ka bani aron 200,000, zan biya ka ƙarshen wata. Sai ce idan baka biya ba zan riƙe babur ɗin. An gane? Shi wanda ya karɓa ba jinginan nan ba a san ransa ba, kawai zai ce lokaci yayi baka biya ba, kawai baburinka ya tafi malam. Ko ba a gane ba? To shine abin da annabi ya hana. Labari yake bayarwa, la yaghlaqur rahanu min sahibihi allazi rahanahu, ba a tare abin jingina daga ma'abocinsa da ya ba da shi jingina. Shine a tare shi a hana shi saboda wai lokaci yayi bai biya bashi ba. Ice lahu gunmuhu, yana da dama da ‘yancin amfanarsa, wa alaihi gurmuhu, ka gani, wa alaihi gurmuhu, kuma a kansa asarar wannan abin take. Ya bani jinginar dokinsa, ni ba wani abu ne yau dokinsa ba, an ɗaure doki kashe gari an zo an tarar da mushensa, wani na ruwana, dokinka ya mutu kuma ina bin ka bashi. Ko ba gane ba? Shine zai amfane shi kuma wa alaihi gurmu. Ana tare da ni? Yawwa. Matuƙar dai ba a zo an bincika an tarar ni ne wani sakaci ko ne wani abu dokinsa ya halaka ba. Rawahu ad-Daraqutni wal Hakim, riwayar Imam ad-Daraqutni ne da Hakim, wa rijaluhu thiqatun, rijal na hadisin siqa ne, illa anna al-mahfuz inda Abi Dawud. Malai ya ce sai dai abin da yake mahfuz a wajen Imam Abu Dawud wa ghairihi da waninsa, irsaluhu, hadisin mursali ne. Suna cewa maganar Sa'id bin al-Musayyib ce ba maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko akwai idraji a ciki ko wani abu makamancin haka. Shine dai abu mahfuz a wajen Imamu Abu Dawud. Malin ya ce an Abi Rafi', an yi ruwaya daga Abu Rafi' radiyallahu an, Allah ya kare yarda da shi, ya ce annan nabiyya, tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam, istalafa, istaslafa kai, ya nemi bashi. Dama na gaya muku kalmar as-salaf ana itlaqinta akan bashi. To a nan wajen istaslafa ana nufin istaqrada. Annabi sallallahu alaihi wasallam iqtarada, ya nemi bashi, min rajulin, daga wajen wani mutum, bakran, bashin mai bakran, yaron raƙumi, yaron raƙumi. Faqadimat alaihi iblun min iblis sadaqa. Faqadimat, sai ta zo, alaihi, ga manzon Allah, iblun, raƙuma, min iblis sadaqa, na raƙuman sadaka. Me sadaka nan? Azzaka, raƙuman zakka. A kawo manzon Allah ga raƙuman zakka. To dama ya karɓi bashin wancan raƙumi din. Fa amara Aba Rafi', sai annabi ya umarci Abu Rafi' ay yaqdiyar rajula, ya biya wannan Mutumi da aka karɓi bashin yaron raƙuminsa, bakrahu, kwatankwacin raƙuminsa. A duba, ba na muku misali ba ɗazu, kun ga da ara annabi yayi, raƙumin da ya ara zai dawo da shi, amma da ike bashi ya karɓa, kun ga ba shi zai dawo da shi ba, kwatankwacinsa zai dawo da shi. Ana ganewa? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abu Rafi ay yaqdi ar-rajula bakrahu, ya biya wannan mutumi irin wannan yaron raƙumi nasa. Faƙala, sai Abu Rafi ya je ya duba, ya duba, sai ya zo ya gaya manzan Allah, la ajidu illa khiyaran, ya manzan Allah, a duk raƙuman nan fa ni ban samu ba sai nagartattu wanda manya-manya ne, sun fi girman nasa. Raba'iyan, in an ce raba'i a cikin raƙuma shine wanda ya kai shekara 7. Shi nasa yaron raƙumi ne, amma gaba ɗaya wa'annan manya ne, ya manzan Allah, 'yan shekara 7. Faƙala, sai Annabi ya ce, a'tihi iyahu, ba shi waɗannan, ba shi wa wannan manya ɗin. Fa inna khiyaran nasi, tabbas mafi alkhairin mutane, ahsanuhum qada'a, wanda ya fi su kyautatawa yayin biyan bashi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce alal itlaq mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi kyautatawa yayin biyan bashi. Suka ce a'a, a fagen biyan bashi mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi kyautatawa. Wannan hadisin yana cike da darussa da yawa. Yana nuna mana yadda Annabi ya rayu cikin talauci, yana zuwa ya je ya ci bashi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin kuma yana ƙara nuna mana wata haƙiƙa da yanzu muke rayuwa a cikinta, muke yaudarar kawunan. Idan ka tambayi mutane me sana'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ce ma ai ɗan kasuwa ne, makiyayi ne. Wannan duk kafin ya fara da'awa ne. Bayan Annabi ya fara da'awa, me sana'ar manzon Allah? Eh? Na? Kaga kenan a cikin humusi ne ake riƙe Annabi da gidansa. Mun karanta da ku karatuttukan baya a nan, Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce bai kamaci malami ba a gan shi yana zargadila a kasuwa. Allah ya sa an gane. Wannan ba daidai ba ne, zuban da mutunci. Shi dai ya karatu ya karanta. To shi kenan, to waye zai ɗau nauyinsa? Waye zai ɗauki nauyin iyalinsa? Lokacin da gwamnatin musulunci ce, gwamnatin musulunci ce take ɗaukar nauyin malamai. Amma mu yanzu gwamnatocinmu akwai wannan tsarin ɗaukar nauyin malami, ɗaukar nauyin ɗalibai? Babu. To yanzu kuma mun keto wani rintsi da ake cikin mugun talauci da tsadar rayuwa. Ɗaliban ilimi barin harkar karatu da karantarwa kawai suke, suna sai da littattafansu, ana dinawa, ana zaizaye. Saboda me? Saboda mu kuma al'ummar da muke rayuwa a cikinta ba a shirye take da ta yi wa malamai da ɗaliban ilimi hidima don su ci gaba da karatu suna karantar da su addininsu ba. Kai za ka siyo kanka littafi, kai za ka zuba baburinka mai ka je inda za ka yi musu karatu, kai za ka sa datar da za ka ɗora musu karatun a YouTube su gani, kai za ka sai kaza kaza, in banda kaɗan cikin bayin Allah da suke ganin girma da darajar abin da ake yi. To an dai a haka za a tafi, za a zo gaɓar da duk za a ajiye a daina yi, ko kuma duk wanda ya karatu sai dai ya yanka ma wani kuɗi mai nauyi, in ka damu da addininka ka zauna ya karantar da kai. A haka yanzu ake rayuwa. Malamai da ɗaliban ilimi abin da za su ci ma ko kuma su ciyar da iyalansu yanzu tsorata su yake. A daidai lokacin da kuma wawaye za su hau social media su ƙare ma zagi kaf, su ce ai ku ne ma kuke haɗa kai da gwamnati, ku kuke cinye kuɗi, ku ne kaza, gwamnati ta muku kaza, ta ba ku kaza.
Wani shi kuma ba wannan zai ba ma, a hakan ma kai ka dage kana ƙin ci, kana ƙin sa riga, kana siyan littafi kai karatu, ka ɗan faɗi abin da Allah ya ɗan haska ƙirjinka, ka ɗan abu don mutane su amfana. Shi kuma yana can ya gama hira a teburin mai shayi zai zazzage ka, ya ce duk ƙarya kake. Shi fa baƙin jahili ne. Sunan littafin ka ɗaga man littafin ka ce karanta, ba zai iya cewa Subulus Salam ba. Haka ba muke rayuwa. Kaga arna suna nasara kenan. Kuma in baka lura ba fa, yanzu ka nutsu ka tambayi kanka, lokacin da su Malam Ja'far suke raye ake gwagwarmaya, yanda kake jin motsin karantarwa a can da can da can da can, ka tambayi kanka bayan an keto rintsin wannan wahalar rayuwar da talaucin, haka kake ji? Majalisai da ake zama a karatu ƙwaya nawa ne kake tunani? Malam Abba ne, haka ne ko ba haka ba? Ya kamata dai mu shiga hankalinmu. Kaga Annabi da kansa a ina ake ɗaukan nauyinsa? Humusi na ganima ko dukiyar zakka. Kaga ya ci bashi, an ka dukiyar zakka a ciki aka biya. Kai ka tambayi kanka, malamin ku ya ci bashi, wata dukiyar za a kawo ya biya a ciki? Idan ya sake bai biya ba ma, in yi wasa daga cikin masu halartar karatun za a ce ashe taurin bashi ne da shi, sai karatun tsiya riga shi mugun taurin bashi. Wallahi mu ci gaba da yaudarar kanmu ne. Wannan hadisin ruwayar Imam Muslim ne. Hadisin ƙarshe wanda shi ne ƙarshen babu, malam ya ce wa an Aliyin radiyallahu an, an yi ruwaya daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah ya saka wa Imam Ibn Hajar da alkhairi. Idan kana kallon Bulugul Maram za ka gane ya tumbatsa, ya kai ya kawo. Idan kuka kalli wannan hadisin da ya kama mana, wani zai iya cewa, ah, ya zai ba da yaron raƙumi a bashi babba? Wannan ai akwai nau'i na riba a ciki, ko ba a gane ba? Akwai nau'i na riba. Ya ba da abu kaɗan, an bashi mai yawa, an mar ƙari kenan. To yana zama riba ne idan an bayar ne bisa sharaɗin za a yi wannan ƙarin. Amma kai mai biya ne kawai ka zo ka ƙara. Na baka bashin ₦10,000, kawai 10,000 ta nake jira ka kama. Ranar biya da ka zo sai ka ƙirga 15 ka bani, sai ce ai kuɗi na 10,000 ne. Sai ka ce a wannan kuma dai kyauta na baka. Shine irin abin da Annabi yayi. An gane? To sai Ibn Hajar yake ganin wani zai iya zuwa ya ɗauko ma wannan hadisin na Ali dan Abi Talib ya ce zai ma hujja da shi akan wannan, sai ya kawo ma a gama maganar anan, ba sai an tafi wani waje ba. Ice Ali dan Abi Talib yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu qardin jarra manfa'atan, duk wani bashi da ya jawo amfani. Yanzu ka kalli wannan wanda ya ba da yaron raƙumi aka bashi uba, ba bashi ya bayar ba, ya jawo mar amfani ko bai ja mar ba? Ya ja mar ko? To sai ya ce fa huwa riban, wannan amfanin riba ne, wannan amfanin riba ne. Sai Ibn Hajar ya ce rawahul Haris bin Abi Usama, ya ce Haris bin Abi Usama ne ya ruwayar hadisin. Sai ce wa isnaduhu saqit, isnadin hadisin jefaffe ne, bai inganta ba. Walahu shahid, hadisin yana da wani hadisin da yake goyon bayansa, amma da'ifun, shi ma dai bai inganta ba. Ya za yaro ya ɗau yaro? An Fadala bin Ubaidin inda al-Baihaqi. Wa akharu mawqufun, shi kuma ɗayan da zai iya goyon baya shi kuma mawqufi ne. La hujjata ma'a ahadin ba'da rasulillah, ba wani da zancensa yake zama hujja bayan kuma zancen manzan Allah. Ga Annabi ya yi wa wani ƙari, to kuma dan wani sahabi ya ce ba za a yi ba, ai ba za a saurare shi ba. Shine wa akharu mawqufun an Abdullahi bin Salam, daga Abdullahi bin Salam inda al-Bukhari, a wajen Imamu al-Bukhari. To me isa wannan hadisin aka ce yana da matsala?
Saboda a cikin ruwatu na hadisin akwai wani rawi, Sawar bin Mus'ab al-Hamdani. Wannan shine ya tashi hadisin daga aiki. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.